بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yammacin Asabar, 9 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama na da shekara 1437, daidai da 16 ga watan Afrilu, shekarar miladiya ta 2016. Wannan shine kasad na 62 daga cikin jeren giyar kasusuwan karatun littafin Zadul Ma'adi fi Hadi Khairul Ibad, wallafar al-imamul muhaddis al-mufassir al-faqih Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar az-Zur'i ad-Dimashqi, wanda aka fi sani da suna Ibn Qayyim al-Jawziya, Sheikhul Islam ath-Thani. Allah Ubangiji ya ji kanshi da gafara. Littafin Zadul Ma'ad littafi ne komai da ruwanka dangane da al'amuran da ke da alaƙa da rayuwa da tafarki da tarihi da manhajin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya gudanar da rayuwarsa. Ibn Qayyim ya tattaro mana bayanai da suka shafi al'adu da tafarkin addini da zamantakewa da hulɗar yau da kullum da halin yaƙi, halin zaman lafiya, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hulɗa da makwabta, yadda yake hulɗa da iyalansa, yadda yake hulɗa da dukkanin al'umma. Babu shakka wannan malami ya yi aiki na a zo a gani. Malamai suna mashi jinjina, musamman saboda kasancewa ya rubuta wannan littafi alhalin yana nesa da kayan aikinsa, yana halin tafiya a aikin hajji daga ƙasarsu ta Dimashq. Allah ya saka mashi alkhairi. A darasin da muka yi a baya, yana tattauna mana game da falalolin da Juma'a ta keɓanta da su ta wuce sauran ranaku. Mun karanta gaba ta ainihin wato 24 ko? Gaba ta 24, wacce a ciki take tattauna, yake mana bayani akan kasancewar Juma'a rana ce ta bikin mako. A cikin wannan gaba yana cikin bayanai sai kawo mana bayani dangane da hukuncin fita sallar Juma'a da wuri, hukuncin zuwa sallar Juma'a kafin rana ta yi zawali, a inda muka ji bayani daga cewa daga mazhabin Malikiya sun ce ba daidai ba ne a fita a je masallacin Juma'a kafin rana ta yi zawali. Suka kawo maganganu waɗanda muka ji su daga ainihin wato Ibnu Abdulbarri, da kuma maganganun da malam ya kwararo mana na wani babban malami ba Maliki mai suna Abdulmalik Ibnu Habibin Al-Qurtubi, wanda jikan sahabi ne Abbas Abbad dan Mirdas, Allah ya ƙara masa yadda, da kuma martanin da malam Ibnu Abdulbarri ya mayawa wannan malami a cikin littafin sana Al-Istizkar. Bayan da ya gama kawo waɗannan bayanai, inda yake cewa hadha kulluhu kalamu Abi Umara, dukkan wannan zance maganganu ne da al'imamu Abu Umar Ibn Abdulbarri Numari Annamari rahimahullah ya kawo su. Sai ya ce ƙultu, ni kuma malam Ibnu Qayyim al-Jawziya sai na ce wa madaru inkari tabkiri awwalan nahari ala thalathati umurin. Gabaki ɗaya hujjojin waɗanda suke cewa bai halasta a fita sallar Juma'a da hantsi da wurwuri a je masallacin ba, wanda suke waɗannan maganganu suna kewayawa ne ƙarƙashin hujjoji guda uku. Ahaduha, ɗaya daga cikin hujjojin ita ce lafzatur rawah, lafazin arrawah, wanda suka fassara da cewa in dai an ce raha ya ruhu arrawah, to ba a amfani da wannan lafazi sai wanda ya fita bayan rana ta yi zawali. Wa annaha la takunu illa ba'da zawal, a inda suka ce fita da ake ce marawah baya yiwuwa sai in an fita bayan rana ta gusa daga tsakiya. Wathani, abu na biyu, hujjan masu cewa bai halasta a fita zuwa sallar Juma'a da wuri ba shine lafzatu tahjir, lafazin at-tahjir, wanda shi kuma wahiya innama takunu bil hajira waqta shiddatal harri, wanda take nuna wato wannan lafazi yana nuna fita da zafin rana lokacin da rana ta take take zafi ƙwarai. Wasalisu, Abu na uku da suka kafa hujja da shi wajen kyamatar da fita sallar Juma'a da wuri, amalu ahlil Madina, aikin mutanen Madina, wanda kuma dama haka na daga cikin usul na mazhabin Malikiya. Fa innahum lam yakunu ya'tuna min awwalin nahar. A al'adun mutanen Madina ba a samu suna fita sallar Juma'a da ainihin farkon wuni ba. Sai malam ya ce, fa amma lafzatur rawah fala raiba annaha tutlaqu ala al-mudhi ba'da zawal. Ita ko lafazin rawah babu shakka akan cewa ana sakinta ne ta ba da ma'anar fita bayan rana ta gota daga tsakiya. Wa hadha innama yakunu fil akthari idha qurinat bil guduwi. Yace wannan yana faruwa ne tana ba da ma'anar fita da bayan hantsi ya wuce ne, bayan rana ta raba. Rawahu tana ba da ma'ana haka ne idan an zo an gwama ta a cikin zancen da kishiyarta, ita ce mene? Al-ghuduwu. Ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah da ya ce ghuduwaha shahrun wa rawahuha shahrun. Tafiyar da take yi ta safiya daidai take da tafiyar wata, haka tafiyar ta na yammaci bayan rana ta gota shi ma daidai yake da tafiyar wata. Aya ta 12 a cikin suratul Saba'i. To nan ta ba da ma'anar rawahu, ta ba da ma'anar fita bayan rana ta gota ne saboda an gwama ta da ‘yar uwarta wadda ita ce gudu. Wa qawluhu sallallahu alaihi sallama, da faɗin manzon Allah da ya ce man gada ilal masjidi wa raha, duk wanda ya fita da jijjifi zuwa masallaci waraha, ko kuma ya fita bayan ainihin wato rana ta gota, a'addallahu lahu nuzulan fil jannati kullama gada aw raha. Allah zai tanadar mishi masauki a aljanna duk sanda ya fita sallar safiya da sassafe, sallar rana da wurwuri. Wannan hadisi mun ji shi a baya, hadisi ne ingantacce, al-Imamu Ahmad ya fitar da shi da kuma Imamu Bukhari a cikin littafin shi as-Sahih da Muslim, dukkanin sun fitar da shi daga sahabi Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Sai malam ya ce wa qawlu sha'ir, da faɗin mawaƙi da yake cewa naruhu wa nagdu li hajatina wa hajatun man asha la tanqadi. Naruhu, muna fita bayan rana ta gota, wa nagdu, kuma muna yin asubanci, li hajatina, dan neman buƙatunmu na rayuwar duniya, wa hajatu man asha la tanqadi, dan buƙatun duk mutumin da ke raye buƙatun shi ba sa ƙarewa. Da haka zaka ga mu mutane kullum muna fita da safe ko da rana muna tafiyan neman buƙatunmu na rayuwa. Wannan baiti, a asalin baitin kamar yadda malam ya faɗa a nan ƙasa, wato malam Shu'aibul Arnaut da ainihin Abdulkadir suka ce albaitu lissallitan as-Sa'di. Akwai mawaƙi mai suna Sallitan as-Sa'di, sunan shi asali Quthmu Ibnu Khabiyya. Quthmu Ibnu Khabiyya mawaƙi ne daga cikin mawaƙan zamanin Banu Umayya, ya rasu hijira da shekara 80 daidai. Mawaƙi ne mai hikima wanda yake yana da waƙoƙi kala daban-daban. Akwai waƙa shi shahararriya wadda ya yi ta don raba gardama tsakanin Jariru da Farazdak, waɗannan mawaƙa guda biyu da suka dinga zagin junansu a zamanin Banu Umayya. Waƙa ce shahararriya a cikin adab. Wannan waƙa tashi tana cikin wannan baitin, yana cikin wata waƙa ne da yake cewa ashaba saghira wa afnal kabira karrul gadati wa marrul ashi idza laylatun harramat yawmaha ata ba'da dhalika yawmun fata yawmun fati naruhu wa naghdu li hajatina wa hajatu man asha la tanqadi tamutu ma al mar'i hajatuhu wa tabqa lahu hajatun ma baqi. Waka ce doguwa da yake cewa ashaba saghira wa afnal kabira karrul gadati, fita da ake yi kullun da asuba, wa marrul ashi, wato maimaituwar da safiya take yi da wucewan da wuni yake yi, shi yake mai da yaro tsoho, kuma shi yake batar da babba a neme shi a rasa, shi ke kashe babba. A kwana a tashi, a kwana a tashi, yaro sai ya zama tsoho, babba kuma sai a neme shi a rasa. Yaron shi ma da ya zama tsoho ta sai a neme shi a rasa. Idza lailatun harramat yawmaha, ya ce baka ganin duk da wani dare ya tsofantar da ranar da ta wuce shi, ata ba'da zalika yawmun fati, Washe gari kuma sai wata rana ta ƙara fitowa 'yar saurayi da ita, sabon wuni sai ya fito. Bayan wunin yau ya ƙare, dare ya tsufantar da shi, ma'ana dare ya maye gurbin shi. Gobe kuma sai a sake yin wani sabon wuni, sabo ƙar. To a tsakiyar nan sai ya ce na ruhu wa nagdu, muna fita da rana, muna fita da safe, li hajatina, dan neman bukatunmu, wa hajatu man asha la tanqadi, bukatun na raye ba sa karewa. Ta mutu ma'al mar'i hajatu, amma bukatun mutum suna mutuwa tare da mutuwar shi. Sanda mutum ya mutu, dukkanin bukatun shi sun mutu. Wa tabqa lahu hajatun ma baqi, amma bukatuwa na tabbata gare shi matuƙar yana duniyar nan. Ashahid shine da ya ce na ruhu wa nagdu, muna fita da rana kuma muna fita da safe. To a nan tunda an haɗa safiya da rana, an haɗa guduwu da rawahu, sai rawahu ta ɗauki hukuncin fita da rana. Sai ya ce wa qad yutlaqu rawahu bi ma'ana dhahabu wal madhiyu. Amma baya ga wancan ma'ana, ana sakin lafazin arrawah ya ba da ma'anan tafiya kawai da dawowa. Wa hadha innama yaji'u idha kanat mujarrada an al-iqtiran bil ghuduwi. Amma wannan yakan zo ne kawai idan lafazin arrawahu ya zo ba tare da an gwama shi da kishiyansa ba, wanda shine al-ghudu. Wato yana goyon bayan cewa a cikin hadisan lafazin tunda bai zo an gwama shi da guduwu da rawahu ba, to rawahu a nan yana nufin kawai mujarradin tafiya masallaci da dawowa, baya bayani akan lokacin cewa keke da keke, sai in bayan an yi an samu yanayi na zawali. Wa qala al-Azhari, al-Imam al-Azhari ya faɗa fi Tahdhib, a cikin littafin Tahdhibul Lughat, ya ce sami'tu ba'd al-arabi yasta'milu ar-rawaha fi sayri fi kulli waqtin. Naji wasu Larabawa suna amfani da lafazin arrawah dan ya nuna fita ko tafiya a duk wani lokaci da ya sawaka. Yuqalu, sai a ce rahal qaumu iza saru wagadau kadhalika. A ce rahal qaumu, suwana sun tafi duk sa'ad da suka fita suka kama tafiya, wagadau kadhalika, haka nan ma in an ce gadau. Wa yaqulu ahaduhum lisahibi, sai ka ji ɗayansu ya ce ma ɗan uwansa ko abokinsa tarawwah, zo mu tafi ko tafi. Wa yukhatibu ashabahu, yana magana da mutanen shi, sai fa yaqulu, sai ya ce musu ruhu, ku taho, ai siru, ku kama hanya. Wa yaqulu al-akharu, sai ka ji wani kuma ya ce ala taruhuna, ba kwa kama hanya ba. Wa min dhalika ma jaa fil akhbar as-sahiha ath-thabita. Al-imam al-Azhari ya ce a cikin haka ma an samu hadisai ingantattu da suka zo, wa huwa bi ma'anar mudiyyi ila al-jum'ati wal khiffa ilaiha. Wannan hadisan da suka zo magana akan juma'a, suka zo da lafazin raha ko ya ruhu, suna nufin kawai fita juma'a da wuri da yi mata shiri tun da wuri. La bi ma'anar rawah bil ashi, ba sa nufin fita bayan rana ta gota. Wannan magana ta cikin littafin Tahzibul Asma'i wal Lugha, Tahzibul Lughat, Tahzibul Lugha, amin, Tahzibul Lugha na Malam Al-Azhari a cikin mujalladi na 5 daga shafi na 221 zuwa 222. Ina fata mun gane wannan, jama'a. Kaga ya ba da amsa yanzu game da lafazin arrawah, cewa a hadisin lafazin bai zo don ya nuna fita bayan rana ta gota ba, kawai yana nufin fita da wuri. Wa amma lafzu tahjir wal muhajjir fa min al hajiri. Lafazin at-tahjiru kuma da al muhajjiru, to daga lafazin al hajiru aka ciro shi. Wal hajira, garji ko zafin rana. Qala al Jauhari, al Imam al Jauhari ya ce hiya nisfu an-nahar. In aka ce alhajira, ita ce rabin rana, tsakiyar rana, inda ishtidadi alhar, lokacin da rana ta yi tsanani zafinta. Taqulu minhu, daga nan sai ka ce hajjaran naharu. Qala Imru'ul Qais, Imru'ul Qais ya faɗa a cikin waƙa ya ce fada'aha wa sallil hamma anha bi jasratin zamulin idza sama naharu wa hajjara. Yace fada'aha, ƙyale wannan ainihin wato abin hawa ko wannan mata, wa sallil hamma anha bi jasratin, ka kawar da Baƙin ciki ko damuwarka ta hanyar amfani bijasratin, da raƙuma wadda take ainihin mai nishaɗi, wadda take active, zamulin, wadda take tana tafiya tafiya mai sauri, wato wadda take mai sauri ce ita wannan raƙuma. Idza saman naharu wa hajjara, a lokacin da rana ta yi shuru, wato iska ta tsaya cik, shine ma'anan saman naharu. Dan da mun sama asalin shi na nufin shuru. Inni nazartu lirrahmani sauma. To saman naharu wa hajjara, kuma rana ta yi zafi. Kaga alhajira a nan ko hajjaran naharu, ma'anan shi ishtaddal haru. Ina fata mun gane wannan, jama'a. Sai malam ya ci gaba da cewa wa yuqalu, kuma ana cewa ataina ahaluna muhajjirina, mutanenmu sun zo mana cikin lokacin zafin rana, ai waqatal hajira. Wattahajiru wattahajjiru as-sairu fil hajira. Da lafazin tahajiru da attahajjiru dukkaninsu suna nufin tafiya cikin zafin rana. Fa hadha ma yuqarriru bihi qawl ahli Madina, wannan da shi za a tantance maganan mutanen Madina. Wa qala al-akharuna, wasu kuma suka ce al-kalamu fi lafzi tahjir kal kalami fi lafzi rawah. Ma'anar lafazin at-tahjir ɗaya yake da ma'anar lafazin ar-rawah, fa innahu yutlaqu wa yuradu bihi at-tabkiru, cewa shi ma ana faɗan shi alhalin ana nufin kawai mujarradin yin asubanci ko fita da wuri. Qala al-Azhari fi at-tahdhibi: rawa Malikun an Sumayyin an Abi Salihin an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, manzon Allah ya ce: law ya'lamu an-nasu ma fi at-tahjiri lastabaqu alaihi ilaihi. Da mutane sun san abin da ke cikin asubanci, da sun dinga yin musabaka, sun dinga yin gaggawa zuwa gare shi. Wa fi hadisin akhara marfu'in: al-muhajjiru ila al-jumu'a kal muhdi badna. Yace wanda yake fita da wurwuri ya tafi sallar juma'a, ladan shi kamar ladan wanda ya sadaka da raƙumi. Wannan hadisi takhrijin shi ya gabata. Wancan da malam ya ambata yana cikin littafin Muwatta da kuma littafin ainihin Sahih na al-Imam al-Bukhari. Qala, sai ya ci gaba da cewa wa yadhhabu kathirun minan nasi ila anna at-tahjira fi hadhihi al-ahadithi taf'ilun min al-hajirati waqt az-zawali wa huwa ghalatun. Yace wasu mutane sun tafi akan cewa lafazin at-tahjiru wanda ya zo a cikin waɗannan hadisai da ke magana akan fita juma'a da wuri yana nufin fita lokacin da rana ta yi zafi kafin zawali, waƙamin daidai sanda rana take zawali. Wa huwa ghalatun, ya ce wannan kuskure ne. In kun tuna, wannan shine maganan Malikiya da muka karanta, cewa ana nufin ka fita daidai sanda rana ta take. Wasawabu fihi ma rawa Abu Dawuda al-Musahifi an Nadr ibn Shumailin annahu qala, riwaya daga ainihin malam Nadr dan Shumail ya ce: at-tahjiru ila al-juma'a wa ghayriha, abin da ake nufi da tahjiri zuwa sallar juma'a da ma wani abu daban da aka kira tahjiri game da shi, at-tabkiru, ana nufin fita da wurwuri, wal mubadarati ila kulli shay'in, da kuma tunkaran abin da za a yi da wurwuri. Qala, sai al-imamu an-Nadr ibn Shumailin ya ce: sami'tu al-Khalila yaqulu zalika, na ji malamina al-Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, shine malamin da na ji yana faɗan wannan magana. Qalahu fi tafsiri hadha al-hadith, malam ainihin al-Khalil ibn Ahmad ya faɗi wannan magana a wurin da yake tafsiri, yake fassara ma'anan wannan hadisi na ainihin fita sallar juma'a da wuri da falalar da ke cikin haka. Ina fata muna bi. Wa qala al-Azhari: wa hadha sahihun. Al-imam al-Azhari ya ce wannan kuma ita ce magana ta daidai. Wa hiya lughatu ahli al-Hijazi, kiran alhajira ko ta at-tahjir da ma'anan fita da wuri, haka yaran mutanen ƙasar Makka da Madina da Ta'ifa yake, shi ake ce ma ahlul Hijaz. Wa man jawarahum min Qais, da waɗanda suke maƙwabtaka da su daga cikin Ƙaisawa, sunan ƙabila ne daga cikin Larabawa. Qala Labidu, Labid ibn Rabi'a yake waƙa yana cewa rahal qatinu bi hajrin ba'da mabtakaru fama tuwasiluhu Salma wala tadharu. Yace rahal qatinu, an wayi gari ainihin wato alqatinu wanda yake zaune a gida bai je ko ina ba, akasin almusafir shi ake ce ma alqatinu. Bi hajrin, ya wayi gari cikin daidai garjin rana, ba'da mabtakaru, bayan da an ƙirƙiro abubuwa an yi shirye-shirye. Fama tuwasiluhu Salma wala tadharu, Salma ba ta sadar da zumunci da shi kuma ba ta ƙyala abin da take yi. A shahid a nan shine da ya ce bi hajirin, da wurwuri maimakon da hantsi ko rana ta raba. Faƙaran alhajara bil ibtikari, kaga sai ya gwama ainihin alhajar da ibtikar, fita da wurwuri ko yin abu akan lokaci. Warrawahu indahum adh-dhahabu wal madiyu, domin a wurinsu su waɗanda irin wanda ya wannan magana a waƙa, Abdullahi dan Rawaha, a wurin shi arrawahu ma'anan shi zuwa ko dawowa. Da ba da haka ba da sai ya ce a rahal qatinu bi hajrin ba'da ma a rahu, da yana nufin raha da ma'ana ainihin wato ita ce take da wannan ma'ana, amma sai ce ba da mabtakaru. Sai ce wa idza khaffu wa marru ayya waqtin kana, suna cewa rahal qaumu idan suka wuce ko aka gansu suna tafiya a kowane lokaci ne haka din ya kasance, ba dole sai ya zama lokaci ne wanda rana ta yi zawali ba. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama law ya'lamu an-nasu ma fi at-tahjiri lastabaqu ilayhi arada bihi at-tabkiru ila jami'is salawat. Wannan zance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa da mutane sun san abin da ke cikin sahun farko na sallah ko kuma fita sallah da wuri ko da sai sun yi gaggawa da junansu sun yi musabaka wajen fita. To Allah yana nufin ainihin wato arada bihi at-tabkira ila jami'is salawat, ana nufin yin gaggawa da fita da wuri zuwa kowace sallah. Wa huwa al-madiyyu ilaiha fi awwali waqtiha, shine mutum ya fita ya je wurin sallan a karan farko da shigar lokacinta. Qala al-Azhari, al-Imam al-Azhari mai littafin can na ainihin Tadhibul Lugha ya ce wasairul arabi yaquluna, sauran Laraba ko suna cewa ne hajjarar rajulu idza kharaja waqtul hajira, idan ya fita lokacin da garjin rana ya cika gari. Warawa Abu Ubaidin an Abi Zaidin hajjarar rajulu. Abu Ubaidin ya ruwaito daga malamin shi, daga ainihin wato wasu daga malamin shi Abu Zaidin al-Ansari kenan, ya ruwaito hajjarar rajul idza kharaja bil hajira, idan mutum ya fita da tsakar rana shine ma'anan shi hajjara. Qala, sai ya ce wa hiya nisfun nahari, alhajira ɗin nan baka santa ba, ita ce tsakiyar rana, kamar kwatankwacin ƙarfe 1 ko 12:30 ko 1 saura ko 1 da wani abu kaɗan. Qala summa qala al-Azhari, sannan sai Azhari ya ce an shadanil Munziri, Malam Munziri ya koya mana ainihin waƙe fi ma rawa Tha'lab, a cikin abin da Tha'lab ya ruwaito an Ibn al-A'rabi fi Nawadiri, a cikin littafin Nawadir na Malam Ibn al-A'rabi. Qala, sai ya ce qala ja'athana Ibn Jawasin ar-Rabi'i fi naqati. Wannan mawaƙi yana yaban raƙumar shi ya ce hal tazkurina qasmi wa nadhri azmana anti bi'urudil jafari anti idh anti midrarun jawadul hasri khusri alayya illam tanhadi biwaqri. Yace hal tazkurina qasami wa nadhri, yake wannan raƙuma, shi ko kina iya ta da rantsuwata wa nazari da kuma bakancan da na yi, azmana anti bi urudil jafari, a lokacin da kike wani waje da ake ce ma aljafar, kin tuna rantsuwa da na yi a wajen na cewa sai kin yi tafiya iri kaza da kaza, in ba haka ba zan ainihin ba da fansar jininki konawa. Id anti midrarun, kasancewa ke dai ainihin raƙuma ce, jawadul hadari, Wadda ke da ainihin kyau cikin raƙuma 'yan uwanta. Alayya in lam tanhadi bi waqari, idan baki shirya ma wannan abin da na faɗa ba, to ki shirya ainihin ganin bayana, zan mutu na ban miki duniyar nan. Haka yake ce mata, dan yana so ne ta ainihin koma gurin wancan mai gida nata. Yace bi arba'ina quddirat bi qadrin bil khalidi la bisa in shajari. Haka ne ko? Hajar. Wa nashabi wa tashabi ayanikan fi safarin yuhajjiruna bi hajiril fajr thammata yatamshi laylahum fatasri yatuna a'rad al fijaj al ghayr. Cikon waƙa shine ce bi arba'ina quddirat bi qadrin. Yace kina tuna bakancan da na yi har guda 40, waɗanda za a iya tsaya a lissafa su dalla dalla, kal khalidi, kamar yadda doki, wani nau'i na doki ake ce ma al khalidi, sai kira shi da haka ne dan ya daɗe yayi jarinta. La bisa in hajri, ba da ma'auni wanda yake na dutse ba, ba da ma'auni na ainihin azzalumai, ma'auni mai tauri ba. Wa nashati ayanikan wa tashabi ayanikan fi safarin, kuma ainihin wato ya zama kin yi tarayya da ayanikan, jam'i ne na naƙa, da wasu 'yan raƙuma, fi safarin, a cikin tafiya, yuhajjiruna bi hajiril fajri, su je su sauka a inda kuke tare da saukan farin hasken farin wata, ma'ana hasken wata na yin fari za su iso garin da suka yi ne zuwa. Tammat, waƙar ta cika, draman ma ta cika. Tamshi lailahum ilaika, tamshi lailahum fatasri, ka tafi cikin daren nan sai ka kama wanda za ka kama daga cikin bayi. Ya tuna a aradal fijadil ghairi, suna masu ainihin tare ko suna nannaɗe a aradil fijaj, wato abubuwan da suka baza na kayansu wanda suke bazu a ko'ina, alghiyar a ko'ina. Tayya akhil tajri tazudu tajri, za ka naɗe irin yadda ɗan kasuwa ke naɗe kayan shi, in kai haka za ka samu ƙarin jari. Wannan waƙa gabaki ɗayanta da waɗancan maganganu malam ya ɗauko su ne daga littafin ainihin wato alkamil fi tahdhibil alkamil, sorry, at-tahdhib na ainihin wato wancan malami da muka ambata, shine tahdhibul lugha ko na ainihin wato wancan malami al-imamu al-azhari, duk a nan ciki ya ɗauko. Ga yana ya fassara wasu kalmomi, ya ce al-jafaru mawdi'un bi Najd, wani wuri ne a ƙasar Najd. Wa naqatun midrar, aka ce kuma raƙuma take midrar, iza kanat tuniddu ko wa tarkabu shaqqaha min nishadi, ita ce wata take rowa a hauta, bata bari a hauta saboda nishadi, idan a hauta tana yin tutsi, tana yin tutsu. Wal waqaru athqal, shi kuma alwaqar da aka ce can kayan nauyi, lodi. Sannan kuma wal khalidi darbun min al makayil, ɗaya ne daga cikin ma'aunai, da kuma cewa al'ananik jam'u anaka, jam'i ne na ainihin anaka, kwarjini ko fitowa yadda ya kamata. Ina fata mun gane waɗannan. Sai ce fa hadha gayatu ilmihim fi zamanin Malikin rahimahullahu ta'ala. Wannan shine iyakar ilimin da ake da shi a wancan zamani na Imamu Malik, Allah ya ƙara mishi rahma. Wa hadha laysa bi hujja, ya ce wannan ko ba hujja ba ne. Duk wani maganganun ya faɗo su ne don ya maka sharhin su don ka fahimce su, amma cewa alhajira da kuma cewa ainihin wato ya ruhuna duk ba sa hana fita masallacin juma'a kafin hajira, fita masallacin juma'a kafin rana ta raba, kafin a samu wannan yanayi. Wala inda man ya ƙulu, haka nan kuma har wanda ma yake cewa ijtima'u ahlil Madinati hujja, idan malaman Madina suka yi haɗu to sun zama hujja, tare da cewa shi Mulkain bai da wannan ra'ayin ba. Yace wa hadha ja'izun bid darura, wannan na iya zama ya halasta inda aka rasa yadda za a yi. Wa qad yakunu ishtighalun nasi wa qad yakunu ishtighalur rajuli bi masalihi wa masalihi ahlihi wa ma'ashihi wa ghairi dhalika. Amma yana iya yiwuwa mutumin da ke yin haka Yana ji ana faɗan abin da ba daidai ba a fada, amma kuma yana yin shiru ko ya kau da kai yayi kamar bai ji ba. To wataƙila irin wannan mutum yana shagaltuwa da wannan aiki ne saboda maslaha addinin shi, amin maslahar rayuwar shi da rayuwar 'ya'yan shi da sauran zuriyar shi don kar su shiga talauci. To wannan na sa mutane sai ya zama babba ya faɗa abin da ba daidai ba, ko sarki ya yi katobara, amma ba za su mai tsawa ba. Ina fata mun gane wannan. Wala raiba anna intizara salati ba'da salati wa julusul rajuli fi musallahu hatta yusalli bi as-salata al-ukhra. Babu shakka akan cewa zama a wuraren fira da kuma haka ne zama a cikin jiran sallah ko har a gama sallah da kuma zama ana jiran sallah, waɗannan zama guda biyu wa afdalu min dhahabihi wa da'awatihi fi akhir waqti salah, fi waqti akhir saniya, fi waqtin akhar ko lisaniya. Na'am, afdalu min rawahihi ko ila aljum'ati fi awwal an-nahari. Yace kuna tsallake ne, fa inna hadha, bari mu gani nan ne, laysa fihi illa tarku rawa ku tuna. Okay, wa amma wa qala al-azhari yuhajjiruna bi hajir al-fajr ko ina ne wajen ne? Qala al-azhari, azhari ya ce yuhajjiruna bi hajir al-fajr, suna fita da ainihin hasken asuba, ai yabkuruna ko waqtas sahari, suna fita lokacin asuba. Wa amma kaunu ahlul Madinati lam yakunu yaruhuna ila aljum'ati awwalin nahari fa hadha ghayatu ilmihim. Nan ne fi zamani Malikin rahimahullahu, wa hadha laysa bi hujja. Nan ne da na tsallake din ko ya ce na'am, amma kasancewar mutanen Madina ba sa fita a zamanin Imamu Malik su fita sallar Juma'a sai rana ta yi zawali, to wannan shine iyakar iliminsu a zamanin Imam Malik. Wannan ko ba hujja ba ne a amalihim, aikinsu ko a wannan ko ba hujja ba ne. Wala inda man yaqulu, kai ba ma a wurin wanda ke cewa awwalin nahari, wa hadha ja'izun bid darura, wannan kuma ya halasta idan aka samu larura. Wa qad yakunu ishtighalu ar-rajuli bi masalihihi wa masalihi ahlihi wa ma'ashihi wa ghairi dhalika min umuri dinihi wa dunyahu afdala min rawahihi ila al-jum'ati fi awwalin nahar, min awwalin nahar ko ya ce na'am.
Wala inda man yaqulu ijma'ul Madina hujjatu.
Eh, muna ga akwai wannan, okay.
Fa inna hadha laysa fihi illa tarku rawa ila al-jum'a.
To ina zuwa. Fa hadha ghayatu ilmihim fi zamani Malikin rahimahullah, wannan shine iyakar ilimin da suke da shi a zamanin Imam Malik ko. Wa hadha laysa bi hujja, wannan ku ba hujja ba ne. Wala inda man yaqulu, har ma ba hujja ba ne har a gurin wanda suke cewa ijma'u ahlil Madinati hujja, ijma'in mutanen Madina hujja ne. Fa inna hadha laysa fihi illa tarku rawahi ila aljum'ati min awwalin nahar, dan wannan abin da ya faru babu komai a cikin shi sai kasancewar suna barin juma'a har zuwa farkon lokacin rawahi, shine bayan rabawar rana ko. Wa hadha ja'izun bid-darura, barin fita, mutum ya ƙi fita zuwa sallar juma'a har sai rana ta raba kamar 12 zuwa da rabi, ya halasta in yana da larura. Wa qad yakunu ishtighalu rajuli bi masalihihi, kuma ta yiwu ma ya kasance shagaltuwar da mutum zai yi da maslahar rayuwar shi wa masalihi ahlihi, da maslahar mutanen gidan shi, wa ma'ashihi, Da maslahan neman abincinsa, wa ghairi zalika, da wasu waɗannan, min umuri dinihi, daga cikin al'amuran addininsa, wa duniyahu, da al'amuran rayuwarsa ta duniya, afdala, ta yiwu ma wannan ya fi falala, min rawahihi ilal juma'ati min awwalin nahari, fiye da fitar shi zuwa ga juma'a da farkon wuni. Ma'ana akwai mutumin da yanayin rayuwar shi da buƙatun da yake da su, ko buƙatun mutanen gidan shi, ko buƙatun irin aiki ko sana'ar da yake, wanda in ya bari zai iya samun talaf, zai iya samun tawaya a rayuwarsa ko duniyarsa ko addininsa, ko ya zama ya wulaƙanta sana'ar shi ko ya wulaƙanta iyalansa. To irin mutumin da yake ainihin wato haka, wanda buƙatun rayuwar shi ko buƙatun ayyukan da yake yi za su sa in bai fita da safe ba zuwa wurin ayyukan, yana ce kullum ya fita zuwa juma'a, to zai zama yana samun matsala da aikin shi. Kadara misali ma'aikacin gwamnati ko wanda yake da mai gida a ofis ko kasuwa, ana buƙata a gan shi a wurin aikin, sai ya zama bai zuwa, kullum yana fita juma'a da safe. To wannan zai iya samun mashi tangarɗa a cikin sana'ar shi ko aikin shi ko harkokin da yake a rayuwa ko. To irin wannan shine yake cewa ta yiwu ma a samu mutumin da fitan shi zuwa ga sana'o'in shi ko ayyukan shi waɗanda za su gyara rayuwarsa da rayuwar na bayan shi ya fi mishi falala fiye da ya fita sallar juma'a da wuri. To irin wannan dama ya halasta gare shi kar ya fita da wuri ɗin. Mun gane wannan jama'a? Irin wannan mutumin ya halasta gare shi dama kar ya fita da wuri, sai ya je ya harkokinsa. Idan an kira sallah kafin a fara huɗuba ko rana ta yi zawali, sai ya bar wurin aikin shi ko wurin sana'ar shi ko wurin rayuwarsa sai ya taho, kamar yadda galibin mutane a haka suke. Ya faru ne mara?